Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo, ga takaitattun labaran Matashiya TV, mai karanta Amintar Mamman Suwa. A yau muna Laraba, 13 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilu, shekara ta 2024 miladiya. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, ta kama tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika. Hukumar na zargin sa ne da hannu cikin bincike da take yi akan almundahanar kuɗi da ya haura naira biliyan 8. A nan kuma, hukumar makarantar Lead British da ke Abuja ta garkame makarantar biyo bayan bidiyon cin zarafin wata ɗaliba ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wata mai amfani da shafin X, wato Twitter, ce ta wallafa bidiyon yadda wata ɗaliba ke cin zarafin wata ɗalibar mai suna Maryam Hassan ta hanyar sharara mata mari. Gwamnatin jihar Kwara ta rufe mayankar dabbobi da ke kasuwar Mandate na wucin gadi bisa zargin samun guba a naman dabbobi da ke mayankar. A cewar babban sakataren ma'aikatan muhalli, Dr. Abubakar Ayinla, ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin rufewar ne domin ta samu damar yin feshin magani da kuma tsaftace kasuwar. Ƙungiyar 'yan aware ta ƙasar Yarbawa da ke da Farfesa Banji Akintoye da Sunday Igboho ke jagoranta ta buƙaci Shugaba Tinubu ya cire su daga Najeriya. Ƙungiyar ta yi kira ne ga shugaban ƙasa da ya gaggauta amsa kiran nasu a awanni 2 cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka rubuta. Fitaccen ɗan daudu a Najeriya Idris Okuneye ya roƙi alfarma kan hukuncin da aka yanke masa a jihar Legas. Ɗan daudun da aka fi sani da Bobrisky ya roƙi alfarmar a sauya masa zaman gidan yarin zuwa tarar kuɗi domin ya biya a matsayin tara bisa laifin da ya aikata. Duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Tar Mamar Suwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.